Akwai wani kuskure da maza suke a soyayya na bawa wani damar auren wadda suke so. Abin shine bawa soyayya muhimmanci fiye da neman kuɗi akan wadda suke soyayya da ita. Ni ina so ku biyo ni domin ne muku bayani akan yadda za ku kauce wa bawa wani damar auren wadda ku kuke so. To, tabbas wannan wasiƙar ta riske ni kuma haka ne. Maza da yawa suna bawa wasu damar auren budurwar da suke so, suke ƙauna har cikin zuciyarsu. Su kuma suna zaune za a zo a raba ta da su ba tare da sun so ba, dukkaninsu. Ɗan uwa, ga shawara zan baka yanzu. Kuskure ne da maza suke yi a soyayya. Barka da wannan lokaci masu kallo da sauraro. A yau zan yi magana ne akan wani abu da yake da mahimmanci, amma da yawa yawancinmu maza muna yin sakaci da wannan. Wani abu da ya sa wasu suke rasa wadda suke so a matsayin auratayya, suka rasa farin cikinsu kuma su bar wata dama mai daraja ta tafi ta bar su. Kuskure ne wanda nake nufi zan gaya muku shine bawa soyayya muhimmanci fiye da neman kuɗi. Yau a wannan zamanin da yawa daga cikin matasa maza suna shan wahala a soyayya saboda suna ɗaukan soyayya tamkar abin da yake da buƙatar zuciya kaɗai, ba tunani da kuma shiri ba. Suna cewa ina son ta sosai, zan yi komai saboda ita. Amma ba sa tambayar kansu cewa shin zan iya ciyar da ita? Zan iya kula da ita? Soyayya dai tana da daɗi, amma babu soyayyar da za ta ɗore idan babu kuɗi, babu shiri, babu makoma. Kuma wannan ne mafi kuskuren da maza suke yi, suna bayar da zuciyarsu gaba ɗaya, amma ba su bayar da lokacinsu wajen neman abin dogaro ba. Misali ga wannan wata rayuwa, wani saurayi yana ƙaunar wata budurwa da gaske a cikin zuciyarsa, yana son ta da zuciyarsa gaba ɗaya, sai dai ba shi da aikin yi, ba shi da wani shiri, ba shi da hangen nesa. Allah sarki. Lokacin da wani saurayi ya zo mai aikin yi, ya zo da kuɗi, ya zo da alƙawari na makoma mai kyau, sai yarinya ta tafi ta bi shi. Sannan shi kuma wancan matashi ya zauna yana kuka, yana cewa ta yaudare ni. Amma fa a gaskiyar magana ni zan ce ba ta yaudare ka ba ɗan uwa, kai ne dai baka shirya ba. Domin a soyayya ƙauna ba ita ce kaɗai ginshiƙi ba. Akwai kulawa, kariya da kuma tabbaci na makoma. Saboda ƙauna ba ita ce kaɗai ginshiƙi ba. Zan ɗan ba ku darasi maza. Ya kamata mu maza mu fahimci cewa kuɗi baya kashe soyayya, domin talauci yakan iya gurguntar da ita. Ba lallai ne ka yi arziki ba kafin ka yi soyayya, amma yana da kyau ka kasance ka bi hanya ta neman makoma. Soyayya tana buƙatar namiji wanda yake da hangen nesa, wanda yake da wani mafarki, yana aiki akan wadda yake so. Idan kana son mace, ka tabbatar kana da abun da za ka bayar, ba wai sai kuɗi mai yawa ba. Aƙalla dai ya kasance kana da tsari da kuma ƙwarin gwiwa. Don haka maza, mu tashi mu gyara kuskurenmu, mu daina ba wa soyayya muhimmanci fiye da neman ci gaba. Domin ita mace tana son wanda yake da fata ne, wanda yake da buri, wanda kuma zai iya tsaya mata da gaske. Kar ka bari zuciya ta rinjayi hankalinka. Ka yi ƙauna amma ka yi shiri. Ka yi soyayya sannan ka nemi arziki. Domin soyayya ba ta daɗewa idan babu abin da zai ɗore ta. Soyayya tana buƙatar zuciya da kuma abin da aka nufa. Sannan tana yiwuwa ne idan an yi shiri da kuma aiki. Ni dai ina cewa ka nemi kuɗi kafin ka nemi soyayya, domin Idan baka da kuɗi, wanda yake da wannan kuɗin zai nemi wadda kai kake so. Wannan shine kuskuren da maza suke yi a yayin soyayya. Idan ka ji daɗin wannan jawabi, ina kuma in sabo ne kai, to kar ka manta da liking da subscription. Kai liking sannan kai share, domin wannan magana za ta iya ceto zuciyar wani. Naku har kullum, Abubakar Sadiq, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba zuwa jimawa.